Muna fata kowace kafar yaɗa labarai da ke nan birnin Kano ta ɗauki wannan salo domin ganin cewa an farfaɗo da al'adu na Malam Bahaushe, ta shahara a duniya, a santa kuma a san cewa tana nan tana ci gaba da yaɗa al'adunta, amma kowane irin mataki, domin ganin cewa ta samu nasara a kowane mataki.
Zo mu je Arewa Rediyo ke saurare, abar saurare. Lallai kan mutan Kano mun more, al'umma suna yaba aikin kun ya arewa. Ya Allahu jalla sarki rawa, kare arewa si ta yo labarai na gaskiya. Arewa Rediyo abar saurare, lallai kan mutan Kano mun more, da tashar rediyon musamman yayi. Harshen Hausa hankali da zance na gaskiya. Gun Rasulu mai abun burgewa, a Habibu shugaban kyawawa, Ali har sahabu kai sanyawa, Allah kai ya babacin irgawa, Musa shugaba mafi zance na gaskiya.
064 768, 064. Kaga gabansa yanzu yana ta faɗuwa, yana ta ɗan wannan. Kar a waske. 064 7.
Wannan shi ne wanda Arewa Rediyo ta ba shi kyautar babur.
Me sunanki?
Sunana Badiya Abdulmumin Kabagiwa.
Ok, gashi yanzu kin tafi gida da wannan, me zaki yi?
Gaskiya ai alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya sa a iya su bi haka. Ubangiji Allah ya kawo buɗi na alkhairi. Ubangiji Allah ya kare hau. Ubangiji Allah ya raya zuri'a. Allah ya sa mu haɗa aljanna haka Firdausi. Alhamdulillah. 500. Alhamdulillah. Allah ne ya ba da ya sa kuma ni za a bani. Ta. Amin, na gode.
Sunana Jazuli Sunusi Hussein.
Gashi yanzu ka tafi gida da wannan.
Eh, gaskiya ne, dan uwana ne ya samu nasarar lashewa, kuma ina taya shi murna. Sannan shi wannan gidan rediyon Arewa Rediyo da ya shirya wannan gasa, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma insha Allah ya ba da wata dama wadda matasa za su tashi su yunkura su yi sana'a sosai, saboda wannan keke da kake ji da gani, insha Allah zai kawo alheri, za a samu alheri da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske Arewa Rediyo, saboda gaskiya abin nan da suke matuƙa sun taimaka. Wanda ya ci a daidaita ɗin nan, shi kansa in ka duba mutum ne wanda ya cancanta ya ci. Kuma waɗanda suka ci gasar majority sun cancanta, waɗanda ba su da ƙarfi ne kusan aka taimaka musu. Hakan ya zai sa a rage zaman banza. Sannan of course kuma gashi abin ya sa mutane farin ciki dai, kuma tashar tasu muna mata fatan alheri, muna fatan Allah ya bunƙasa ta, ya sa ta fi haka. Ba da sake Allah ni ma haka, amin, saboda ba.
Sunana Eli Musa Bondo.
Ok, so gashi yanzu ka tafi gida da wannan, me za ka yi?
Alhamdulillah, sai dai wa Allah godiya, kuma gode wa gidan rediyo Arewa. Addu'a na, fata na shine Allah ya kara ɗaukaka wannan gidan rediyo Arewa. Gaskiya abun ne abun mamaki ne, don ban tsammani cewa zan iya zo har in samu wani babban kyauta haka, amma Allah da ikonsa kuma sai gashi nan abun ya zo ya zama man farin ciki. Saboda haka ina roƙon Allah ya kara ɗaukaka wannan gidan rediyo Arewa.
So nawa ka biya ka karɓa wannan?
Ban biya ko kwandala ba, kyauta aka bani. Kuma yanzu ina zuwa zan fara aiki ne da shi, ba zan sayar da shi ba. Yanzu gidan Arewa sun samu man sana'a yin, sai dan ce na gode, na gode, na gode sosai, na gode.
Bala Ibrahim. To abin da zan ce illa Allah ya saka, na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka da buɗe.
Alhamdulillah, kuma na yi farin ciki da wannan rediyo, Arewa Rediyo. Allah ya kara mata buɗi, Allah ya kara ɗaukaka da albarka. Amu, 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 amu. Sannan na'am, 500 na bayar ne. Eh, a ba Allah yi ne ma wannan abu. Ba abin da ce illa Allah na gode maka, Allah na gode maka na albarka alƙur'ani, kuma Arewa Rediyo su suka bani. Ayyuka amu, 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 Allah ya saka, na gode.
Sunana Ummu Salma Baita. Na zo gasa ne na Arewa, na siya tiketi na zo, kuma Allah ya bani sa'a na sami injin markaɗe. Ina farin ciki sosai sosai, na gode wa Allah, na gode wa kuma Arewa Rediyo. Ina musu fatan alkhairi, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya musu albarka gaba ɗaya, Allah ya albarkaci Arewa. To ni ma na gode, na gode.
Salamu alaikum. To, ina murna da wannan abun da na ci. Allah ya saka da alheri. Eh?
Za ki iya ce ma wanda suka organize wannan?
To, Allah ya buɗe hanya, Allah ya kara arziki, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa aiki. Na gode.
To, sunana Abdulaziz Zubairu Ilyas daga unguwar Sani Mai Nage, amma ina zaune a Ɗorayi ni da iyalina. Amma ni haifaffen Sani Mai Nage ne, kuma ina farin ciki da wannan kyauta da na samu daga Arewa Rediyo. Allah ya ƙara bunƙasa wannan gidan rediyo mai albarka, Allah ya sa su fi haka. Na gode ƙwarai da gaske. Yawwa. Amin, amin.
Abba Isa.
Okay. So gashi yanzu ka tafi gida da wannan, me za ka iya gaya mana game da
Ni dai wannan farin ciki wa wannan ta ranar wasan Arewa Rediyo, ina farin ciki sosai, ina taya murna sosai.
So me za ka iya gaya ma wanda suka organizing wannan abu?
Gaskiya muna yi musu albarka, sun taimaki mutane sosai da dama.
Haka ne.
Ana Baba S. Muktar.
Okay. So me ya faru a nan wurin aka
Na shigo ne na yanki kati 500, lamba ta kuma ta daidai da lambar da aka saka a cikin duro. Shine aka kira lambar ta daidai da wacce, shine aka ce na ci babur. Ina tafi da shi, amma zan ba ta ban da shi gida, ina da mota, da mota. Ana mai Arewa Rediyo farin ciki, ina musu fatan alheri. To ni ma na
Ta sunana Yusuf Abdulrazak, wanda aka fi sani da Baushe a Goron Dutse a Rijiyar Lada. Wayan sun sani da Kolo, sana'a ta maganin gargajiya da farauta. Muna matuƙar farin ciki da Rediyo Arewa da ta sa wannan abu. Wannan gasa da ta sa taimaka bayan Allah, ana cikin wani hali a ƙasar nan. Na ga wani ya ci sabon babur, wani ya ci adaidaita sahu, mutane sun ci injin markaɗe daban-daban, mutane ana cikin talauci. Wannan rediyo a nan Najeriya wallahi ta fi kowace gidan rediyo. Don mu taɓa ganin abin da aka yi na gidan rediyo ba, ko wani gidan jarida ya abin alheri, ko BBC ba ta wannan kyautar ba wallahi. Muna godiya, Allah ya maimaita mana. Allah ya sa baɗi ta kuma yi. Kuma a matsayin mu na mafarauta, mu ma mun ɗan nuna bajintan mu. Dan ma makiɗin namu ya tashi. Kuma Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ƙara rediyon nan farin jini, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. To, alhamdulillah.
Jama'a, salamu alaikum. Ni dai sunana shine Umar Bai Ɗanbatta, amma an fi sani na da Umar Bai.
So me ya kawo mu nan wurin?
Wato ni dai gaskiya ni ba bako ba ne a kafafen yada labarai, musamman ma rediyo. Da yawa mutane sun sani. Kuma wannan abu an ta sanarwa a gidajen rediyo, shi yasa har Allah ya bani iko na halatta ni ma.
So me dalilin zuwan nan wurin?
Gaskiya dalilin zuwa na nan, na sai tiket, amma ban tunanin da tiket za a shiga gasa da yawa ba, don a gabana an ci a daidaita sahu, an ci baburin hawa guda biyu, ɗan damba ya ci ɗaya, wani ya ci ɗaya, an ci injin ban ruwa. To ina ji dai su aka ci a halin yanzu.
So me za ka iya gaya ma wayanda suka organizing wannan?
Gaskiya waɗanda suka shirya wannan abun, dan da ka ganni ka san ni magoyin bayan su ne yau, tun da ina tare da Arewa Rediyo. To gaskiya mun ji daɗi, Wannan shine na farko a kafafen yada labarai a jihar Kano da suka shirya wannan abun. Sakamakon akwai waɗanda suka riga su bayyana a jihar Kano, amma su suka bugi ƙirji suka yi wannan abun. Gaskiya muna jinjina musu, kuma Allah ya saka musu da alheri.
Mun gode sosai.
Yawwa, Umar bai mu kwana lafiya.
To, za ka faɗa mana sunan?
Aliyu Abubakar.
Ok, so me dalilin zuwan ka nan wurin?
Abun da dalilin zuwa na nan, wannan taron ana yin shi duk shekara wurare daban-daban. To shine ni ban ma taɓa halartar shi ba sai wannan karo. Na zo ne in ga me ake gudanarwa a taron. Kuma taron gaskiya da na zo ni ya ƙayatar da ni sosai, saboda na ga abubuwa kala-kala waɗanda suke sai irin nan ma dai za a ga wani abu. Eh, gaskiya ne.
Na ji an ce wasu sun ci babura, wasu sun ci mashin, wasu da keke. So me kai ya samu?
To, abun ai rabo ne. Na yana ta kiran mutane daban-daban, wani ma a ce wai lambobin an ɗauka amma kuma ba sa kusa. Wanda kuma suke da rabo na ga sun samu injin markaɗe ne, menene sun dai samu dai, ga nan dai abubuwa da dama. Kuma dai ga mu da lambobi, amma dai ba mu ji an kira lambar namu ba. Amma muna sa rai ko za mu ci mota ne.
A to, Allah ya sa dai.
To amin, Allah sa kuma a tashi lafiya.
Haka ne.
Allah kuma maimaita mana.
Me za ka iya gaya ma Arewa da wannan shirin da suka yi?
Abun da zan iya gaya masu, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai da suka yi wannan haɗin taron har aka kira ko ta ina, kuma aka buga a rediyo ko ina, kowane lungu da saƙo ya ji, kuma aka yi wannan taro. To gaskiya sun yi ƙoƙari sosai, kuma Allah ƙara masu ƙarfin gwiwa.
Sunana Muhammad Sani.
So me dalilin zuwan ka?
Dalilin zuwa wannan wuri shine saboda nishaɗi da gidan rediyon Arewa take faɗakarwa da kuma taimako da ya kamata ya kan talakawa. Saboda especially makirtukan nan ta yi da sai mai rabo ne zai samu. Waɗanda mun gani da idanmu, akwai wanda suka ma a daidai sahu, akwai waɗanda suka samu kekunan ɗinki da na ban ruwa, especially ga kuma manoma ne masu samu yawanci. Kaga gidan Arewa 24, rediyon Arewa 24, mita 93.1 ko? To gaskiya ta na ji daɗin wani abu, kuma ta ba da gudunmawa sosai akan talakawa. Kuma gaskiya mun ji daɗin zuwan ta nan wurin, sakamakon waɗanda ba san ta ma za ta ƙara sanayya. Yanzu misali akwai waɗanda ban sani ba, na ji ana faɗa su ban san ma gidan rediyon ba, sai zuwan ta nan ne za suka santa. Kaga alhamdulillah ko kuma muna mata fatan alkhairi wannan gidan rediyo na Arewa 24, Allah ya mata jagora, Allah kuma ya dafa duk abin ki, Allah ya kare ta. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Amin saboda annabi.